لي عندك بيتا في الجنة. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan yammaci na yau Talata, 9 ga watan 9, mila hijiriya kenan, hijiriya 1445, wacce ta daidai da 19 ga watan 3 na miladiya 2024, cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan, ciki aka saukar da ita ga manzon Allah don girmamawa, domin shine wanda a kirarin sake masa kirari da cewa huwal mukarram bil qur'anil azizi al mu'jiza al mustamirra ala taqubis sinin. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin girmamawa da alqur'ani mabuwayin littafi. Mu'jiza ce mai ci gaba, continuity take yi ita wannan mu'jiza, kullum sabuwa ce, wato alqur'ani kenan. To yan uwa, muna cikin suratul tahrimi, inda muka kwana cikin bayanin da Allah yake wa al'umma manzo Allah ta harshen manzo Allah cewa a cikin kafirai an buga misali a cikin su. A kafirai an samu wasu gaggan kafirai mata guda biyu, wanda ɗaya matar Annabi Nuhu ce, ɗaya matar Annabi Lutu. Ɗaya Wahila, ita matar Annabi Nuhu kenan, ɗaya Wa'ila, matar Annabi Lutu. Sun kasance a ƙarƙashin wasu bayin Allah na gari, annabawa ne, domin ɗaya manzo ne ma, ɗaya ne annabi. Amma sai suka haice su, suka dinga cutar da su. Sai ya zama na to a ranar lahira waɗannan annabawa ba za su cece su ba, ba za su amfana da su komai ba. To daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai buga mana kuma misali a cikin muminai na mata, wanda mai jan baki tun ajiya ya ja, na yau kuma shi ma ya sake maimaitawa saboda ɗora akan inda aka kwana. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali ga muminai: wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna. Allah ya buga misali ga muminai ga matan nan ta Fir'auna. Babu sunan wata mace karara da sunanta dalla dalla kamar yadda muka yi magana, sai da Maryam, sai dai imra'at ukutu ummi kaza, imra'atu kaza, ukutu kaza da sauransu, wa imra'atan mu'minatan ya nisa annabi. Haka dai zaka dinga ji ana faɗa na ainihin lamiri, amma hakikanin suna a kama shi alkur'ani sau 30 sai da Maryam, dan a kore magana cewa ba matar Allah ba ce. Ai babba baya kama sunan matarsa a cikin jama'a, shi za ka faɗi sunanta dan a gane baiwar Allah ce kuro, ita dai mahaifiyar Annabi Isa ce. Saboda haka wannan mata ta Fir'auna dai mumina ce, shi yasa Allah ya sanya ta daga cikin muminai. Sai ne yake cewa kadal akasu al'amratu salihah. Haka nan idan an samu wato akasi, mata saliha, idza kana zawjuha kafiran, idan mijinta ya zama kafiri, la yadurru dhalika maqamaha, wannan ba zai cuci makaminta ba. Imra'atu fir'auna, ita matar Fir'auna, amanat bi Musa, ta ma yi imani da Annabi Musa, kuma ƙauna ta fara nunawa tun yana jariri a cikin tsokacin mu na jiya. Qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu waladan. Ta yi imani da Annabi Musa. Wa ismuha, sunanta Asiya, wato da hamza da ja da madda ta hamza da aka yi, Asiya. Ko da yake Bahaushe ya gyara abin a iya ta'adilansa da yake saba yi, shi ka san Hasiya ya ce ko Hansai, duk ita ce, amma dai Asiya take sunanta kenan. Wannan mumina jarima matar Fir'auna. Fa'azabaha fir'aunu, sai Fir'auna ya ci gaba da azabtar da ita, ya ɗaura tiraku Ya sa aka bankare ta. Je sai muka ce kamar yadda ake gwalangu da wuta, haka aka mata. Ba don kuma saboda ta gamsu da aiken Annabi Musa, kuma Annabi Musa a hannunta ya taso, kuma ya yi gudun hijira kwana a shekara 10 ko shekara 8, domin caye inni uridu an unki haka ihdabna tayi hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atamamta asharan fa min indika. Shekara 8 ko 10, 10 shine ittifaki, saboda Annabi Musa ya cika shekara 40 kafin ya baro Madiyana. Saboda haka ta san Annabi Musa tun yana ƙarami, a hannunta ya taso, kuma ta ga abubuwa na ajaibu. Saboda haka ta yi imani da shi. Bayan ya zo ya yi da'awar risala da annabta, shi kuma mijinta ya dinga ɗaure hannayenta da ƙafafuwanta, ya wato ɗaure, ya bankarar da ƙirjinta, ya ɗora dutse niƙa a kai, wato shine raha, dutsen niƙa ya ɗora a kai mai girma, kuma ya fuskantar da ita rana, yake mata gashin kuma, ba don kuma saboda ta riƙe gaskiya. Dama ita gaskiya ka take, gaskiya ko da ƙarama ce, sunnar Allah gaskiya ta sha wahala, amma ba a ganin bayanta. Shine sunnar Allah. Gaskiya kam tana ɗanɗana kuɗarta a hannun maƙiyanta, amma da ƙarshe ita take yin nasara. Saboda haka yi mata gashin kuma a rana hatta matat, har sai da wannan bayar Allah ta mutu. Fakanat tuzallilu hal mala'ika, sai mala'iku suke mata inuwa fiya sanaya azabiha, a lokacin da ake mata azabar mala'iku sun zo sun mata inuwa. A zahiri tana rana, amma tana cikin inuwa ta gaibi. Haka Jalaluddin al-Muhalli ya faɗa a cikin tafsirin Jalalain a hashiya ta Sawi, wanda ya a Jalalain juz'i na 4, shafi na 224. Wannan ita ce matar Fir'auna wacce take ta yi imani, wato ta karɓi gaskiya kenan. Shine hadihi lam yadurraha fir'aunu, wannan fir'aunu bai cutar da ita ba, ma a su'i halihi, tare da mummunan halinsa. To haka al'amura suke, wato wajen duk mutumin da ya intisabi da wani babba, to babba ba zai amfana da shi ba in shi mutum ya kangare. Idan kuma mutum yana ƙarƙashin azzalimi kangararre, shi idan mutum ɗin ya imani a karan kansa, to zai amfana, kuma ba zai amfana da babban da yake sama da shi ba. Shine da Allah ya kawo wannan misalai don al'umma su gane ga mata biyu fasikai a ƙarƙashin mutanen kirki, ba su amfana da kirkin mutanen ba. Ga wata mace saliha mumina siddiƙa tana ƙarƙashin azzalimi kafiri wanda Allah ya hallaka shi, kuma bai cutar da ita komai ba, kuma a lahira ba za ta amfane shi ba, kuma shi bai imani ba har lokacin da ya mutu. Wannan kenan. Idh qalat, wato a lokacin da ake mata azaba kenan. Tuna lokacin da take cewa, lokacin da ake mata azaba, rabbi ibnili, Allah ya Ubangiji na, ka gina min baitan indaka, shine indaka baitan, ka gina min gagarumin gida a fadarka, a makotace ka, wato gidan ya zama a tare da kai yake, fil jannati, a aljanna. Fa kashafa laha, take tana cikin, ana cikin mata azaba, sai Allah ya yaye mata hijabi. Tana faɗa Allah ya gina mata gidan, kuma aka nuna mata gidan, ta gan shi kai tsaye, kamar yadda ake satellite ɗin abubuwa. To haka Allah ya mata, sai ya gina mata. Fara'adu, ta ga gidan, wahiya hayyatun, a halin rayayya, tana raye bata mutu ba. Ita ce hayya, a macijiyawa yawa, ai ita ma kanta macijiyar daman siffa aka faɗa. Wa alqaha fa iza hiya hayyatun tas'a, sanda ne ya jefar da shi, sai gashi sandan ya zama rayayye, shine hayya, rayayye kenan. Shi sunan maciji suwanu, ko ka annaha jannu walla mudbiran walam yaqib ya Musa. Saboda haka tana raye ta ga gidanta a cikin aljanna. Wannan baiwar Allah Asiya matar Fir'auna tana raye ta gani. Fasahula alaiha at-ta'zim. To sai ta gama duk wani azaba da ake mata, ita suna cikin farin ciki da jin daɗi, saboda an ɗauke mata hankali ma da aljanna din. Wato suna yin azaban ne ihun ka banza, domin ma hasad bil alami, bata ji wani zafi ko raɗaɗi ba, ba wani abu. Allah ya nuna mata hakikannin matsayinta. Ta ce wa najjini, Allah ka tsamar da ni, ka ɗairar da ni, min fir'auna, daga sharrin fir'auna, wa amalihi, Da kuma aikin nan nasa na azabtarwa da yake yi. Wa najjini min alqawmi zalimina, ka tsamar da ni, ka tsere da ni daga jama'an nan wadda take azalimai. Maulana Shehul Islam wa Sa'adul Anami sahib lokaci ya ce ita Asiya ɗin nan ta yi imani da Annabi Musa kuma ta so Annabi Musa. Shine inda muka zuko a jiya. Soyayya ce ta amfanar da ita. Daman almahabbatu almahabba, soyayya ita ce amfanarwa. Wannan ƙauna da ta yi, wannan ƙauna an samu fa'idarta domin ta yi imani, ta ci albarkacin wannan ƙauna da cewa Annabi Musa a lokacin da aka tsinto shi ɗin nan, lokacin da Fir'auna ya baza 'yan ganganau, duk yaron da aka haifa namiji ne a yanka shi, in mace ce a batta, sai da aka yanka jarirai 70,000. Daga ƙarshe mutanen Kibɗawa suka ce da Fir'auna, idan ka yi daɗe, ka daɗe da ranka, ka daɗe da wanda kake so. Ka ji makareci ko? Ka daɗe da ranka, ka daɗe da wanda kake so. Ka san Fir'auna makareci ne. Da yawa in mun shiga wani itirazi, in an yi fari, an sha wahala, dabbobi suna shan wahala ga shuka, sai zo ce ka daɗe da ranka, ka daɗe da wanda kake so, ruwa muke da buƙata. Zai ce ruwa ko gobe za a yi. Allah ya bashi istidraji, cikin dare ya fita bayan gari ya ta birgima yana, Allah ka san ƙarya nake, ni na san kai ne Allah, yaudara nake, ka saki ruwa gobe a ɓangare kaza. Da yake Allah Allah ne, sai ya ruwa, sai a dawo kuma ya wuce, ai da mun ga muku za a yi, ai mun ga muku za a yi. An ce wani lokaci ya dubi Hamana yi, ya dubi shi ya ce, kai Hamana baka da kyau. Ya ce mai ya za ka yi faɗa ki ja baka da kyau? Ya ce ka san dalili? Ya ce ba san dalili. Ce da daddare ne ka. Ya ce to wannan iskancin da ake ba da ni ba ake, in fa haka ne zan tona asiri. Ya ce to ya haƙuri. Shi Hamana shine wazirinsa. An taɓa samun wata mace da yake shi Hamana ɗan siyasa ne, ya iya magana, ya iya jirgi. Wata mace akuyarta sai ta mutu, sai ta zo fadar Fir'auna, tunda Allah ne. Ita wannan tsohuwa ta ce bata yadda ba sai an raya mata akuyarta. Duk yanda za a yi, tunda Allah ne, ko kawai raya mata akuyarta, in ba haka ba gaskiya za ta tirje, za ta kafirce. To Allah ya sa sai ta samu Hamana ƙofar fada. Ya ce dattijo a aka ce, ni akuya ta kenan ta mutu, kuma ni gaskiya ba zan haƙura ba, kuma wannan wanda da ake bi dina ai Allah ne, kawai ya ma akuya. Sai ce to dattijo a ɗaya, ina zuwa, bari je in same shi. Da yake ɗan siyasa ne, da ya ɗan wani ‘yan mintoci sai ya fito. Ya ce dattijo na same shi, raƙumi yake yi. Kin san yin raƙumi ya fi wahala fiye da akuya, amma dai sai ya ɗauko ta ƙatuwar akuya fiye da tata a cikin baitul mali, sai je ki wannan ki riƙe tukuna, in ya gama a yi masa bayani. To ita dai ba buƙatar ta biya ba, shikenan kawai je ga ta wuce. Haka suka dinga yaudaran mutane. Fasta kaffa qaumuhu fa da'u, haka Qur'ani ya faɗa. Ya rena hankalin mabiyansa kawai, kuma suka bi shi haka. To saboda haka Fir'auna kenan, kuma Allah ya bashi lokaci ya shekara 40 ko ciwon kai ko tari bai yi ba, kullum sai ya cinye raƙumi, sai ya yi kwana 40 yake tsuguno. Amma a ran da aka saka masa macijin Annabi Musa da zawo ya kare, saboda ba Allah ba ne, daga ƙarshe aka halaka shi. Saboda haka da wannan maganar sa kenan. Saboda haka ya saboda ta yi imani da Annabi Musa, wata Allah bihi, ta harata da Annabi Musa, a wata masakat bidini, ta riƙe addinin, ya dinga yi mata azaba mafi tsananin azaba. Sai ta nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gina mata gida a aljanna kamar yadda nasin Qur'ani ya nuna. Shine sai mala'ika ya kururuwa, ya kwantar da kai ga Allah. Mala'ika ya ce, ya Ubangiji, ga baiwarka can ane mata azaba, tana neman gida a gurinka. Sai Allah ya ce, a'a, mala'iku da kuke wannan magana, ku dai sake duba nassinta, ba ta ce tana neman gida ba, ba ta tai kawai tana neman gida a aljanna ba, ku je duba. Sai suka duba cikin magana, suka ashe ta nemi gida ne inda ka baitan fil janna, gidan ko aljanna yake a fadar Allah. Eh, haka shine faqad bal baitan indaka fil janna, baitun fil janna. Shehul Islam ya ce kaga gida a cikin aljanna kuwa tayyibun, a gida mai kyau ne, amma wa baitun fil jannati inda Allah atyabu min kulli baitin.
Idan gidan a gurin Allah yake ba zai bata ba kenan. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Shine manazartan hadisin nan, wannan hadisi na manzo Allah, man hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan, kaga indahu. Wa man hayya hamma bi sayyi'atin wa amilaha katabaha Allahu indahu sayyi'atan, katabaha Allahu sayyi'atan wahidatan, babu indahu. To kaga wannan gida da ta nema, wato gidan da Allah ya yi mata. Haka ya zo a cikin Nuzhatul Majalisi, shafi na 73. Shi bawa idan ya duba a cikin lokacinsa, bawan Allah ne a kowane lokaci. In dai bawa ya yi tafakkuri a Allah, ya sallama wa Allah a kowane lokaci ne, to yana tare da Allah. Ko da wannan bawan yana duniya, lokacin zai zama tsarkake, wurin zai zama tsarkake. To yaya kuma idan bawa yana tare da Allah a aljanna, kuma gidan yana gurin aljanna? Kaga ashe ta san logar addu'a kenan, ta san logar addu'a. Wannan shine abin da Shehu Salami ke kawo. Yace wannan shine abin nema ba. Tace wa najjini min fir'auna wa amali, daga azaban nan, wa najjini min alqawmi zalimin, ahlu millatihi, wato ma abota ba addinin sa kenan. Faqabada Allahu ruhaha, Allah ya karɓi ranta, wa rufi'at, aka daga ta, ko kace wa rafa'at, amma zai fi kyau a ce wa rufi'at, aka daga ta. Amma daga ta dai mabani lima juhuli ne, zai koma alfa'ilu huwa Allah. Aka daga ta ila aljannati, zuwa aljanna, hayyatan, hali kauniha hayyatan, tana raye aka tafi da ita aljanna. Fa hiya ta'kulu, har yanzu tana ci tana sha a aljanna. Wa hiya min nisa'i rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kuma ita Asiya ɗin nan, Allah ya tanadar wa a aljanna matar manzon Allah ce, kamar yadda Allah ya tanadar wa Sayyida Maryam manzon Allah ne zai aure ta a aljanna. Kuma kaga ka kamanta, ai sun zo karɓar haihuwar manzon Allah, Allah ya raya ruhin su, sun zo sun zama masu tarbiyyar zuwan manzon Allah. Idan mun koma cikin babinmu ko farfajiyarmu ta karanta maulidin manzon Allah, wannan Asiya tana daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a aljanna, da ita da Sayyida Maryam mahaifiyar Annabi Isa, ita ma Allah zai aura wa manzon Allah ita a aljanna. Wa Kulthum, da kuma Sayyida Kulthum. Wace ce Kulthum? ‘Yar uwar Annabi Musa, da mahaifiyar Annabi Musa ta ce da Alƙur'ani ya ce wa qalat li ukhtihi qussihi fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun wa harramna alayhi al-maradi'a min qabl. To wannan ukhtu Musa din babu sunanta cikin Qur'ani, sai dai kinayarta. To ita ma matar Sayyidul Wujud. Raja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama za ta yaumin, wata rana manzon Allah ya dawo, sai ya ce da Sayyida Khadija, shin kin san kwa Allah ya aura mun Maryam yar Imrana, kuma Allah ya wato yar Imrana mahaifiyar Annabi Isa, kuma Allah ya aura mun Asiya yar Muzahim, matan nan ta Fir'auna, mata ta ci a aljanna? Ka san fa rayuwa da manzon Allah sai imani. Yana zaune sai baka labarin aljanna, ya baka labarin wuta, ya baka labarin tashin alkiyama. Shi yasa imanin yake da wahala. To yana cikin sallah a gaban sahabbai, sai ya gaba ya dawo. Aka gama sallah ya ce kayan itatuwan aljanna ne suka zo. To yanzu ba imani ba, kai ba ka gani ba. Wani lokaci sai ya zauna da Bilal, sai Bilal, na ji ɗanɗassin takalminka a aljanna, me kake yi? Kaga ga Bilal ga manzon Allah, Bilal bai mutu ba, Annabi bai intikali ba, amma an gama komai ga komai. To ya zo ya gaya wa sai da Khadija irin wannan aure da Allah ya haɗa masa. Qala, sai ta ce bir rafa'i wal banina, Allah ya sanya alkhairi, a wuce maganar. Ita ma ta dan taba abu haka kuɗin ta gaya masa, ta ce bir rafa'i wal banina, tunda an yi haka Allah ya sanya alkhairi. Shine wato gashi nan a cikin namba ta biyu, Imam al-Haisami ya fitar da wannan hadisi a cikin Majmu'uz Zawaid, wato an ibn Abi Rawad, daga Ibn Abi Rawad yake cewa da khala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Khadijata radiyallahu ta'ala anha fi maradiha alladhi tuwfiyat fi. Wato a rashin lafiyar da za ta rasu, sai yake cewa Allah ya baki lafiya, Allah ya gaya min, ya nuna min A aljanna ya aura min Sayyida Khadija, wato abokiyar zaman ki ce a aljanna, ya aura mini waɗannan mataye. Shine take cewa Allah ya sanya alkhairi. Haka dai wannan hadisi ya zo wato a cikin wanda Imam Tabarani ya rawace shi a cikin Majma'uz Zawaid, hadisi mai lamba 84,251, hadisi na 84,000 ne. Wannan maganar aurar da Sayyida Maryam da Sayyida Asiya da Sayyida Kulsum yar Annabi Musa sun zama matan manzon Allah. Hazihi, wato anan ne tarakat, Allah ya daga darajarta. Sai kuma wa? Sai Sayyida Maryam, tunda maganar mata ake yi. Mun ji maganar Wahila, tunda Allah ya tsine mata ita. Mun ji maganar Wa'ila, Allah ya tsine mata. To yanzu sai kuma maganar mataye muminai, wato ginshiƙai a cikin addini, mata su san suna da daraja a cikin addini. An kama magana Asiya, to yanzu sai kuma Maryam, wadda Allah tabaraka wa ta'ala har sura ya saukan mata. Wa Maryama.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
A cikin mata muminai waɗanda Allah ya buga misali da su a cikin muminai akwai Sayyida Maryam. Wa zukur Maryam, wato ambaci tarihi ko kissa ta Sayyida Maryam, adafi ne a bisa matan nan ta Fir'auna. Laysa fil Qur'ani ismu mar'atin. Shehu Ibrahim ya ce a cikin Qur'ani gaba ɗaya babu sunan mace illa Maryam, sai Sayyida Maryam. Zukirat fil Qur'ani 30 marra, an ambace ta sau 30, li bayani annaha amatun, kawai saboda ai bayani kadai dai baiwa ce ta Allah, laysat bi zawjatin, ba matar Allah bace. Duk wanda ya ce matar Allah ce ya kafarta, sai ya tuba. Fal kabiru, ai a ka'idar babba, la yusalu bismi zawjati, baya zuwa ya ta bayyana sunan matarsa fil malai, a cikin jama'a. Falamma karara sama Maryam, lokacin da Allah ya dinga maimaita sunan Maryam, alimna, muka san cewa annaha amatun, ita kadai dai kawai baiwa ce ta Allah, ba wai mata bace. Qurtubi ya kawo wannan a cikin tafsirinsa a cikin juz'i na 3 a shafi na 22 zuwa shafi na 23, ya kawo magana cewa ba a ambaci sunan wata mace karara a cikin Qur'ani da sunanta ba sai da Maryam, saboda a kore shubha, a kore hayaniyar Yahudawa da kuma hayaniyar Nasara cewa ba matar Allah ba ce. Su Yahudawa kai dama babban abin da suke mata zargi ma jifar da suka yi da lalata. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana ainihin wannan suna na Nana Maryam. In an ce Maryamu, abin da ake nufi baiwar Allah. Inni wada'tuha unsa wa inni sammaituha Maryama. Wato Maryam kamar baiwar Allah kenan, amatullah. Ita yar bakance ce. Saboda haka dai wannan bayani na cewa Allah ya faɗi sunanta dan hikimar haka ne. Ibnata Maryam, wato ibnat Imrana, wato yar Imrana. Kaga suratu Ali Imrana wannan kissa ta kawo. Hatta suratu Maryam din da kanta da kuma gurare da yawa da aka yi magana. Allati, wacce ahsanat farjaha, ta kiyaye gabanta, ba wani ɗa namiji da ya santa a duniyar nan ta maliki umiddini. Amma tana cewa walam yamsani bashar, na samu ɗa wani namiji bai same ni ba. Za ce kazaliki kazaliki Allah ya khluqu ma yasha, Allah yake halittar abin da ya so. Saboda haka ta kiyaye farjinta. Anan Ubangiji ya tabbatar da cewa da Yahuda suke cewa ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kana ummuki bagiya, to wannan sirrin Yahudawa ne, kamar yadda munafukai suka je gidan manzon Allah, wannan sharrin munafukan gaban manzon Allah ne. Hafizatu, ta kare gabanta, ma masaha rajulun qattu, babu wani namiji da ya same ta. Fa nafakhna fihi min ruhina, sai muka turo malaika Jibril ya busa ruhi. Shi ruhu yana da ma'anoni da yawa. Asali dai ruhu kace rai, ruhu. To Allah ya ambaci malaika Jibrilu da ruhu. Allah ya ambaci Annabi Isa da ruhu, ruhun minhu kenan. Sannan sai Allah ya ambaci ruhul haqiqi, shine Muhammadu Rasulullahi. Asalin sa dai manzo Allah, Annabi shine sayyidina ruhul lahi.
Sayyidina Ruhul Haqqi, Sayyidina Ruhul Is'i. Allah ya saka Imam Jazuli da Rayal Khairati, cikin sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda 201 da ya kawo, ya kawo sunan manzo Allah Ruhul Haqqi, Ruhul Is'i shine manzo Allah, asalin ruhi manzo Allah. Sai dai an samu canje-canjen suna na tsawuratu, amma dai shine kamar yanda za mu samu. Kuma mun dan buga misali a wajen in Allah ya kai mu za mu ji wato wannan ruhi. Jibrilu haisu nafaka fi je bidir'iha, lokacin da ya hura, wato fata masala laha basharan sawiya, qala inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Kawai fa hamalar take ta ɗau, aka ta ɗau cikin kuma ta yabe shi, anta wazan bihi makanan qasiya. Haka dai suratu Maryam din ta kawo, akai ta bayaninta, har ma tana jin takaici irin wani abu Allah zai daga darajarta, amma tana jin wahala saboda kalubalen Yahudawa da shari'a. Ya laita ni mitu qabla haza wa kuntu nasiyan nasiya, ina ma ni kafin lokacin nan na mutu. Wato kowa ya ci zomo ya ci gudu, duk wanda ya gana jinjina masa, kai dai kawai ka bar shi, shi ya san ta yanda ya biyo. Saboda haka Allah ya turo mala'ika ya busa wannan ruhi. Shi ma kowane ɗan adam ana busa masa irin wannan ruhi. Hadisi na Abdullahi dan Mas'ud ayi magana ko inna ahadakum idza hadathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fa yanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru fa yanfukhu fihi ar-ruh. Kenan shine ruhi, wato shine motsi. Duk wani abin da yake yana motsawa da ruhi, wannan ruhin ne asalinsa ne sai wujudi. Da an zare sai ba duk motsin duniya. Wato yanda shi misalin ruhi yake da wannan matsayi, kamar misalin kaharba'iya ne, wutan nefa, wutan nefa, rediyo tana yi, talabijin tana yi, fanka tana yi, firiji yana yi, AC tana yi, komai yana yi. Idan aka zare ruhi, fanka ba shi kenan ba. To wannan duk motsin da muke, wannan ruhin na sayyidul wujud ne. Da an zare sai dai jiki kuma shine ruhi din. Zaka ji mala'ika ruhi kamar da muke magana, amma ƙarshe dai kololuwa sai duljuci da shi rayuwa take. Nurul akwan al mutakawwinatul adami sabil rabbani albarqil asdi bi muzunil arwah malati kullu mutarat min al buhuri wal awani wa nurika allami alladhi mala'ata bihi kaunaka. Azkari ce dan za a gurin, billahi alazim, jawharatul kamal azkaru tarbiyya ce tsantsa ta sanin girman sayyidul wujudi. Saboda haka ruhi ya ce a hura, aka hura ruhi, fahamalat bi Isa. Shine abin da yake magana, shine bi khalqil lahi fi'lahu alwasil ila farja, ya sabi zuwa gabanta, fahamalat take, wannan fa'ul fujaiyya ce, ta ɗauki ciki da annabi Isa. Maryam, ita Maryam ibnatu Imrana, yar Imrana nan, hamalat ta ɗau ciki ne min nafkhi ruhillah, daga huran nan ta ruhi na Allah. Fa waladat Isa, sai ta haifa annabi Isa, ake kiransa dan Maryam. Shi annabi Isa ba shi da uba namiji, kuma dama haka Allah yake, domin Allah tabaraka wa ta'ala shine ɗaya tal, shine tilo, amma ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai bibiyu muke yi, ba abu ɗaya sai mu ji Allah. Ya yi annabi Adamu ba uwa ba uba, to kaga ɓangare da yake da ya annabi Adamu ba uwa ba uba, sai an samu wanda za a haɗa shi ya zama zauji na muƙabalin ba uwa ba uba. Shi tun da annabi Adamu ba uwa ba uba, to ina za a samu wani haɗu da annabi Adamu? Shine mu. Mu an haife mu da uwa da uba, kaga shi ba uwa ba uba, mu kuma da uwa da uba, kaga abu ya tabbata. To ita na Hawwa kuma an samar da ita da uba ba uwa, ai daga jikinsa aka tsage ta, daga ƙashin haƙarƙari, ji manzan Allah. An tsage na Hawwa daga jikin annabi Adamu, ba uwa sai uba, sai an nemo ɗayan, shine annabi Isa, shi kuma ba uba sai uwa, nan ma zauje ne sun tashi, saboda Allah shine tilo. Saboda haka maganar annabi Isa kenan da Allah tabaraka wa ta'ala ya kumfe kune da shi.
Kamar yadda yake a nan ɗin shine fa waladat bi Isa ibn Maryam. Inna Allah tabaraka wa ta'ala zakara fil Qur'ani an-nafkha. A cikin Alqur'ani akwai nafakha, nafakha, busa, busa. Yayi busa fi dinin, a cikin tabo. Da ya busa a cikin tabo, ya busa rai, me ya tabbata? Adamu, annabi Adamu an busa masa ruhi, ya tashi. Faja'a Adamu bashara, sai ya zama mutum. Ba da ma kana jamadan, da bayan kusandararre ne. Wasara khalifatan anillah, shi kansa annabi Adamu sai zama halifar Allah. E fasada bi za auladahu wa huwa sayyidun li sirri wujudil kauni. Sayyidu ne amma fa li sirri wujudil kauni jammul ma'arif in ji Islam. Allah ya gama wannan. Shi annabi Adam ya zama halifa ne saboda akwai sirrin manzon Allah a jikinsa. Wa iza qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha wa yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Har zuwa dai wannan. Wato ruhi kenan da aka fesa wa annabi Adamu, aka yi busa, ya zama halifar Allah, ya zama mutum kenan. To daga nan wa nafakha Jibrila fi jaybi Maryam, sai busa. Jibrila ya yi hura a ainihin zulumbin ita na Maryam, jebu kenan, ana kiran zulumbu. Wato wasu yanzu matasa ba san zulumbu ba, sai dai ka kira jallabiya ko kaman abaya a bayan nan. To aka busa sai ta ɗau ciki da annabi Isa, ruhullah, fanafasaru, sai ta haife, fahamalathu, kuma ta ɗau ciki da shi ta haife. Fa'atat bihi qaumaha, sai ta zo wa jama'a ta tahmilu, tana ɗauke da shi. Fatakallama fil mahdi, da suka ce me za mu gani, kawai yana jaririn ran da aka haife shi sai ya magana, shi annabi Isa. Wa qala, ya ce inni Abdullahi, kai ni bawan Allah ne. Kaga shi ba dan Allah ba ne. Yace ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyyan, kuma ni annabi ne. Yau aka haife shi, yau bayani, ya fara wa'azi. Allah kenan. Waja'alani nabiyyan, waja'alani mubarakan, kuma ya sa mun suna Mubarak, Mubarak wato mai albarka kenan. Aina ma kuntu, a duk inda na kasance, wannan kenan. Wa nafakha Isa, shi kansa annabi Isa din sai aka bai tasrifin na farko, yakan iya busa ruhin in ya samu ainihin taɓo ko wani abu ya ɗauka sai ya busa, sai ya zama tsuntsu, jemage kenan. Jemage annabi Isa yake yi. In ya hura sai ya tafi, ana kallonsa, sai inda ya ɓace daga idon mutane sai ya faɗi, sai ya dawo yanda yake. Allah ya bashi wani, amma yana cewa bi izinihi, da izinin Allah yake. Da Allah sai ce bi izini, da izini na yayi, ba shi yake busa, ba shi yayi abin ba, asali ni ne, inji Allah. Inji Allah. Annabi Isa yana ba da labari bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna bi buyutikum. Wato yana ba da labari idan mutum ya zo gaban annabi Isa zai wata hayaniya, wai bai ci komai ba, idan zai masa ƙarya ce a dan wake ne gashi nan a cikin kai, kai kuma tuwo ka ci. Haka annabi Isa yake, yana raya matattu, ya je ya tashi matattu. An fahimta yi? Haka annabi Isa yake. To duka daga izinin Allah. To wannan na farko kenan da annabi Isa yayi. Idan yayi sai ya zamana abin ya zama tsuntsu, amma bi izinin lahi tabaraka wa ta'ala. Warada fil hadisi, ya zo a cikin hadisin manzon Allah. Za a yi tafsirin me ruhi, me ruhi. Daman dai Yahudawa sun tambayi manzon Allah, kuma Allah ya kawo hikayar, yace yas'alunaka anir ruhi, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Yahudawa suna tambaye ka me ruhi, ka ce abin da ake kira ruhi al'amarin Allah ne, sirrin manzon Allah ke. Amrullah, amrullah, amrullah. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Yahudawa duk ilimin ku akan ku san haƙiƙan nan, haƙiƙan Muhammadiyya, Allah ba ku isa ba. La ya'lamu haqiqati illa ghayru rabbi, lam ya'rifu ghayru ilahi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma khalaqa Allah ar-ruh, farkon abin da Allah ya halitta ruhi. Su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an tambayi manzon Allah an hadha ruhi, wai ya ruhi yake? Faqala, sai ya ce huwa manzilatuhu Min al mala'ikati manzilatul mala'ikati minkum. Ai ruhi ba saninsa kuka yi ba, ai matsayin ruhi a cikin mala'iku kaman matsayin mala'iku ne a cikin ku. Kun ga baka ganin mala'iku, su kansu mala'iku ba san ruhi ba. Kaman yadda ɗan adam bai san meye mala'ika ba, bai san hakikannin mala'ika ba, to haka ruhi yake a cikin mala'iku, su ma ba san shi ba. Sai dai an bai wa mala'ika Jibril aron wannan sunan cikin Qur'ani, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, nan sai aka ce Jibrilu kenan. To su kansu mala'iku ba san hakikannin ruhu ba. Ai khalqun azimun, halitta ce babba, ya hafazul mala'ikata, su kansu mala'iku shi yake kare su, kama ta hafazul mala'ikatu bani adama, kamar yadda mala'iku suke kare ƴaƴan annabi Adam. Hatta sara basharan, hatta sara basharan, har dai annabi Adam ya zama mutum. Wa ruhul ladhi nafaka fi Maryama, ruhin da Allah ya sa aka hura masa da Maryam hatta waladar, hatta haihu, shine Isa bila zaujin. An haifi annabi Isa ba tare da uba ba, ita kadai Allah ya yi wannan takarimi. Wa huwa ruhul ladhi nafakha in nutfa, shine ruhin da ya busa a cikin dugon halitta, hatta sarat waladan, har dugon halitta din ya zama mutum, insanan mutum. Ma'ana zalika, ma'anar haka, anna Allah khalaqa Muhammadan, shi Allah ya halicci annabi Muhammadu li nafsihi, dan kansa. Shi Allah ya annabi Muhammadu dan kansa, shi annabi Muhammadu na Allah ne. Wa khalaqal ashiya li Muhammadin, amma komai suna bin bayan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Allah ya yi annabi Muhammadu dan zatinsa. Huwa al-abdu haqqan, na'am, huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Shine bawan Allah tsantsa, amma duk sauran bayi suna bayan manzon Allah. Shine yayin abin da yake faɗa, wa kalakal ashiya'a li Muhammad. Manzon Allah sai ya ce ana min nurillahi, ni Muhammadu Rasulullahi daga hasken Allah nake. Ji manzon Allah ya ce ni hasken Allah ne. Shine qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
Nuru.
Haske fa ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayyanawa mai dalla dalla, alqur'ani kenan. Allah shine haske azalan asalan hakikatan, haske Allah. Suratul nuri, kaga suratul haske ga yayi to waye nurun Allah? Ai cikin suratul anzalnaha faradnaha, a ciki ana cikin tafiya zaka ya ce kai ku tsaya, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'anna kawkabun duriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yubi walau lam tamsasu nar. Sai ce nurun ala nur yahdillahu li nurihi. Muhammadu Rasulullah kenan. Ne Muhammadu nurullah ne da kaje ce nura, to Muhammadu ne haske kenan. Huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-ghaisu illa annahu dahara qallasa. Haka yi faɗa yi. Huwa shamsu, shi haske ne, illa annahu amma nuru, shi rana ce sai dai haskensa ya gama komai. Huwa al-ghaisu, manzo Allah gajimaran indararo ne, illa annahu dahara qallasa, shi dai zuba yake. Ba maganar Disamba ya zo arewa ne an fara rani, ko January ko February ko March ko April. Ka waɗannan watannin kamfan ruwa ne mu a nahiyar arewa. To shi annabi illa annahu dahara qallasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hasken Allah. Ai duk mai karanta Faidul Ahmad ya san haka. Yawa, ga kuma sura ta Qur'ani ita ce farko da nurullah wal mu'minuna min nuri. An koma Faidul Ahmad kenan. Mu'mine daga haske na suke. Wannan haka yazo. Gashi nan Qurtubi ya kawo wannan. Sayyidina Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah ta'ala khalaqa Khalaqani min nurihi wa khalaqa Aba Bakarin min nuri wa khalaqa Umara wa Aishata min nuri Abi Bakarin wa khalaqa al-mu'minina min ummati min nuri Umara wa khalaqa al-mu'minati min ummati min nuri Aisha. Wa man lam yuhibbni wa yuhibbu Aba Bakarin wa Aishata fama lahu min nurin. Fa nazalat wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nurin. Qurtubi ya kawo wannan a cikin tafsirinsa, juz'i na 12, shafi na 288. Wato abin da ya faɗa a gurguje cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicce daga haskensa, ya halicci Sayyidina Abubakar daga haskena, kuma ya halicci Sayyidina Umar da Sayyidina Aisha daga hasken Sayyidina Abubakar, daga hasken Sayyidina Abubakar. Ya halicci hasken mu'minai daga al'umma daga hasken Sayyidina Umar. Ya halicci hasken mu'minai mata da cikin al'ummarsa daga hasken Sayyida Aisha. Saboda haka duk wanda bai so ni ba, bai so Sayyidina Abubakar ba, bai so Sayyida Aisha ba, to ba wannan haske a tare da shi. Take sai wannan aya ta sauka, wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran ma lahu min nurin. Haka ya zo a cikin tafsirin Qurtubi. Tafsirin Qurtubi kenan. Eh, ai kaga mutum ma a cikin karatu na ciya da aka sa cikin Annabi Adamu yana tasbihi, aka tun yana tsatso, aka dawo da shi goshi, aka dawo da shi ɗan yatsu, ba sai da ya tambaya ba akwai ragowar sasaken, aka sa ragowar sasaken sabon manzon Allah alkula ba wal arba. To wannan kenan. Wa awwalu ma wajada Allah, a farkon abin da Allah ya samar hazan Nura, wannan haske yayi tsage hasken ne, wa shukka lahu min ismihi li jullahu fazal arshu mahmudun wa hadha Muhammad Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Wa huwa hadha ruh, magana gaskiya wannan nurun fa na asali shine ruhun da kaji ana magana. Wannan ruhun nan da yake tsawuri shine wannan ma shi abin da ake magana, wannan haske ke. Eh, wannan haske ke na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fa awwal khalqillahi nuru Muhammadin wa halal aslamin ladina qad salamu. Zaka ji wani guri yana cewa huwal kullu minhu kullu batanan wa zahiran. In kana neman duka shine duka fili da ɓoye. Wa bahru suwahu malana fihi mashhur. Duk kokin da ba na manzo Allah ba mu da buƙatar sha, je sha zaman sa. Mu na annabi ya wadatar da mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan haske kenan. Wa huwa al-malaku al-karubi, wa huwa al-malaku al-karubi, shine zaka ga ci a farkon halitta mala'ika karubiyu shine dai hasken sayyidul wujud. Fi ba'd al-ahadisi, a sashin wasu hadisai sai a ce mala'ika ne. Kai wannan haske na wannan ruhi fa da aka ce shine hasken har yanzu shine ad-durratul bayda. Assalamu alayka ayyuha ad-durratul bayda, shine dai hasken. Ya danganta daga hadisai da suka zo da sunayen abubuwa ta ɗauri suke yi. Akwai abubuwa, akwai abu da yake guda ɗaya amma gashi ya cancanta suna, ya cancanta suna. Ko ɗan adam ma an haife shi yana jariri namiji ne, in ya fara girma namiji, in ya kai namiji, in ya kai tsufa namiji. To wannan ruhi na sayyidul wujudi shine kake jin wannan suna. Wasu ce durra, wasu ce mala'ika, wasu ce jauhara, wato lu'lu'an ya kenan. Fi ba'd al hadisi, kaga a wasu hadisan ma na manzon Allah al-aql, to sirrin dai annabin shine al-aql. Wa fi ba'd al hadisi, a wani hadisan kuma wa huwa al-haqiqatul muhammadiyyah, ita ce haqiqa ta muhammadiyya. Ibaratun mukhtalifa wal ma'ana wahid, wato fassarori daban-daban ne akan maganar ruhi, amma duk ma'anar da za ta koma akan sai da biyu. Fahimto? Yawa. Kulitu bi hubbil mazhabar katami ahmada abil kauni, shine baban kauni, wal akhlaq fara mamati, wato farko da ƙarshe, tushiya da rassa, duk shine Abul kauni, sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi ce fa Isa, annabi Isa alaihi salam, abuhu haqiqatan huwa Muhammadu. Baban annabi Isa haqiqa ba zahiri ba, shine manzon Allah, shine Abul kauni ai. Eh, fala ba'u qurran lil amin banu. Haqiqa hasken da annabi Isa har ya kai abin da ya kai, Sirrinsa manzan Allah. Wani karatu za a yi mana yawa, amma duk karatun ga matafiya abin a fili yake. To manzan Allah hakika shine baban Annabi Isa. Lizal qurbu, saboda wannan ne ma kana bainahuma nabiyyun, tsakaninsu ba a samu wani annabi ba. Daga Annabi Isa sai manzan Allah a zahirin bayyana, amma a hakika fa manzan Allah ne uban kowa na ruhi. Ai can da Shehu ya ce fala ba'u durran lil aminu banu, gaba ɗayan iyaye ƴaƴan manzan Allah ne, har ƴaƴan har matan a ruhi kowa ta annabi yanzu. Amma ba za ka ce manzan Allah baban sahabbai ba ne, can a haƙiƙa a ruhi aka ce, amma a zahiri Allah ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, manzan Allah ba baban kowa ba ne, sahabbai ake nufi. Dan matsalar Sayyidina Zaidu, wani bambado yana cewa ya Rasulullahi khudh bi yadi wa tadarakani wa anta abi, ya ma'aikin Allah, shine Joma Nasiru ne yi wannan baiti, Joma Nasiru Kabara yana ya Rasulullahi khudh bi yadi wa tadarakani wa anta abi, ka riskar da ni kai ne babana. Sai wani yake so ya yi tiradi, ai ba yana nufin babansa da ya fi ba, babansa na ruhi. Shi ma Shehu Ibrahim ai ya ce fala ba'u durran lil amini banunu, kaga daidai da irin wacce kalmomi kenan. Duk ƴaƴa, duk iyaye gaba ɗaya ƴaƴan manzo Allah ne. To haƙiƙa manzo Allah baban Annabi Isa ne, kuma za a zo kuma a shari'a, tunda a aljanna shi zai aure mahaifiyar Annabi Isa. Ai dole a ce da mijin iya, ko ba haka aka faɗa ba? To ka gani, ai mun gaya ma ai yawa, tunda Allah ya aura masa ita. Wata Sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna, ni shehu Annabi Muhammad ya aure sai da Maryam a aljanna. Adatuna na hannu mu dai abin da muka sani a fili, at-tazawiju yasbiqul walada, yin aure yana riga zuwa ɗa. Abin da aka sani kenan, sai an yi aure ake samun ɗa. Wani ɗa ne yake riga ubansa? To kaga anan fa diddin bi diddin hayyar alqalba wal lubba kenan. In dai ba kuma ilgazi za a yi na wasa ƙwaƙwalwa ba, a ce akwai yaron da ya riga uwarsa zuwa duniya. Ka san suna yin wannan ilgazi na wasa ƙwaƙwalwa, kawai sai a rikita ma lissafi. An taɓa ganin yaron da ya riga uwarsa zuwa duniya, ko yarinya da ta riga uwarta zuwa duniya, a ta ci ya canki a gane, sai daga ƙarshe ce ba haka yake ne ba. Uwa wato mabiya yake ne. Ka san sai an ko yaro sannan uwar take dawo, uwar take zuwa, wai wannan yake nufi. To ba wannan muke nufi ba, a hakika annabi uban kowa ne, amma a ƙarshen lamari a aljanna manzon Allah baban Annabi Isa ne. Adatuna nahnu at-tazwiju yasbiqul walada, walakin hadha al-waladu wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Wannan dan a hakikanin magana an haife shi kafin baban nasa ya auri uwarsa. Sai aljanna za a daura. An gane? Yawa. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, sayyida Maryam ta gaskata kalmomin ubangijinta, shari'arsa kenan, wa kutubihi a wata ruwaya ko da littattafai, zai ce wa kitabihi, da kuma littafinsa. Inna Maryama kana siddiqiyya, sayyida Maryam wato siddiqiya ce. Wa amanat billahi, ta yi imani da Allah, wa bi jami'i anbiya'ihi, ta yi imani da duk annabawan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah almunazzala wanda aka saukar. Wa mace ce amma gwarzantuwarta a cikin siffa ta maza, Allah ya bata irin wannan jarumta. Imra'atun, wata mace ce, fi quwwatir rijali, a cikin ƙarfin maza. Fali haza lam yaqul, saboda haka ne Allah ba caye wa kanal min alqanitati ba, ba ka ya ce ba, bal wa kanat min alqanitina, daga masu komawa zuwa ga Allah, masu biyayya. Aljam'u, jam'un da aka yi qanitina ai muzakkar ne ai. Almuslimuna wal muslimatu wal mu'minuna wal mu'minatu, ai da muzakkari da mu'annasai ake kawo, za ka ta cikin jam'in muzakkari.
Inna masuratu suratu imra'atin, kawai dai siffarta da surarta mace ce. Wa hiya fil haqiqati rajulun min rijal, amma a haƙiƙa ƙarfin ruhinta ya kai ruhin na maza, mazan ma ba kowanne ba. Alar rasul sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kamula minar rijali kasirun, da yawa daga bayan Allah maza sun kai matuƙar kamala. Walam yakmul minan nisa'i illa qalilun, amma mata ba a ba su cika ba sai ɗan kaɗan a tarihin mata. Manzo Allah ya ce akwai sai da Maryam ‘yar Imrana, akwai Asiya ‘yar Muzahim, matar Fir'auna, wanda karatu ya riga ya gabata. Kuma wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita, wanda manzon Allah yake wannan magana a cikin Sahihul Bukhari, a cikin Hadisul Anbiya wannan hadisi yake, hadisi na 3411. Ya ya ce waqtulifa, malamai sun yi saɓani wai a mata din kololuwar da suka samu matsayi, wace mace ce ta kowace mace daraja a matan da aka yi a duniya tun daga farko har ƙarshe? Wace mace ce a cikin mataye masu daraja a gurin Allah wadda take afdalu? Maryam, sayyida Maryam, Allah ya faɗa a haƙƙinta: ya Maryam quniti li rabbiki, ya ke Maryam ki koma ki wato walqanici ne walqanita ko me koma, ki koma zuwa ga ubangijinki, wasjudi, ki yi sujada, warka ma'al raki'ina, ki yi ruku'u da masu ruku'u. Sannan Allah ya faɗa inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki, wa taharaki, ya tsarkake ki, wastafaki, ya kuma sake zaɓe ki dai ala nisa'il alamina, akan matayen mutanen zamaninki. Walakin Shawul Islam ya ce sai dai ya'ani Allah yana nufin alam zamaniha, mutanen zamaninta aka ce. Sannan sai wa a mata? Sai Asiya, faddalaha Allah, Allah ya fifita ta, walakin sai dai alama zamaniya, mutanen zamaninta tafi matan zamaninta. Wa Khadijatun, daga nan a manyan mata masu daraja a tarihi sai da Khadija, ita ma fi alama zamaniha, matan zamaninta kafin ta bar duniya. Wa afdalun nisa'i mutlaqan hiya sayyidatu Fatima bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gaya maka magana kat, babu ja'in ja, kololuwar mata wadda ba a taɓa yin ta ba kuma za a taɓa yin irin ta ba, ita ce sai da Fadima ‘yar manzan Allah. Kajan da karatu ya ce anti sayyidatun nisa'i, manzan Allah ne da kansa ya ce ke ce shugaban mata. To tunda shugaban halitta ne ya ce ita ce shugaban mata, shi ya naɗa ta da izinin Allah, to kaga babu mai takara da ita. Kama kuntu sayyidar rijali, kamar yadda nake shugaban mazaje, to ke shugabar mata ce. Sai da Fadima kenan, binta yar ma'aikin Allah. Li'annaha bid'atun min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, domin ita tsoka ce ta manzon Allah. Haka Imam Suyuti ya kawo a Darrul Mansuri, wanda Ibn Asakir ya fitar da hadisi. Saboda lokaci da yake kallon mu dai, masu bibiyan masa iya bin shafin sa ga ragowar abin da hadisi ya faɗa, amma dai mazmunin sa Shaykhul Islam ya riga ya kawo nan. Wa Aisha warada fiha hadisu, sai da Aisha hadisi ya zo ita ma a kanta, ita ma maɗaukakiya ce mai daraja, sai da Aisha matar manzon Allah. Annabi ya yi magana a kanta, ya ce falalar sai da Aisha akan ragowar mata kamar falalar tuwo ne akan lamarin abinci, sauran abinci. A san da abin da kake ji aka ce tuwon gidanka ba a tuwo kuma waye kaga ba a cika ba kenan. Wato annabi ya faɗi darajar sai da Aisha. Wannan hadisi karatunsa ya riga ya gabata. Walakin kulluhunna fi alami zamani, amma su waɗannan fa mata da aka ce masu fifiko ne a mutanen zamaninsu, amma ita sai da Fadima ta har abada ce. Waqtulifa, an yi saɓani fi Khadijata, dangane da sai da Khadija da sai da Aisha, wai wacce ce ta kowace ce daraja? Sai da Khadija, wanda ya duban tsayawarta da ta yi a lamarin manzan Allah, da dukiyarta, da kulawarta, da rarrashin manzan Allah da ya zo daga kogon Hira, da taimakonta a lamarin manzan Allah, hatta manzan Allah sai da ya ce matsayinki Khadija ni a gurina kamar matsayin Haruna ne a gurin Musa, abokin aiki ne. To wannan manzan Allah ya girmama ita sai da Khadija. Kuma ta nan muke iya ganewa mata sukan iya taimakon mazajensu, domin gudunmawar da sai da Khadija ta bayar, ai ita tun garin rashin manzan Allah da ya daga garo Hira. An gane ko? To wannan kenan. Man nazara fi hadha, wanda ya duba da haka, Wa annaha ummu auladi, kuma ita sai da Khadija ita ce uwar ƴaƴa na manzon Allah gaba ɗaya, ma ada Ibrahim, banda Ibrahim al-Mu'azzam. Ahlul mahabbati yufaddiluna Khadija, wanda suka san meye soyayya, meye lallashi, suna nuna sai da Khadija ita ce kololuwa a cikin matan manzon Allah. Wa Aisha allati hamalat sulasai shari'atu Muhammad, ita kuma sai da Aisha, manzon Allah ya ce matsayin ta gurinsa kamar matsayin tuwo ne a cikin sauran abinci. Sannan manzo Allah ya ce a je a karɓi rabin ilimin addini ko biyun cikin ilimin addini a gurin Sayyida Aisha, a gurin wannan yarinya. Sai ke ganin kamar ta fi Sayyida Khadija ma ko ta fi Sayyida Fadima. Amma sai malamai dai a cikin jawabin suka ce a'a, ai Fadima da manzan Allah ya zo wafati, Sayyida Aisha suna zaune a cikin mata. Ai mun san hadisin nan ko? Sayyida Fadima ta tuwo, sai da Aisha ta ce wallahi tafiyar ta irin tafiyar manzan Allah, zaman ta irin zaman manzan Allah. Ta tato sai manzan Allah ya miƙe, sai aka zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kamo kan sai da Fadima, sai ya kyara mata wasu maganganu, sai ta rushe da kuka. Sai ya sake kamo kanta, sai ya gaya mata wasu maganganu, sai ta kirkire da dariya. To da manzon Allah ya sha, sai da Aisha take sai muka tambayi Fadima, sai da Fadima, wai me Muhammadu Rasulullah ya gaya miki? Ta ce wallahi ba zan faɗi sirrin babana ba. To sai da manzon Allah ya wafati, da manzon Allah ya wafati, sai da Aisha ta sake nacin tambaya, a yanzu a iya gaya mana? Ta ce eh, a yanzu a zan iya gaya miki. Lokacin da ya kama kaina na farko, cewa ya saura kwana kaza ya rasu, shi sa na yi kuka. Amma sai sake kamo kaina ya ce ni kuma ni zan fara bin sa a cikin 'ya'yansa. Shi sa sai da Fadima watan ta 6 bayan manzon Allah, sai da ta hau qurbaniyatul uzama, sai da ta halifanci manzon Allah hakika, sai da Fadima. To shine malamai anan abin da yasa closing zami, saboda lokacin mu yayi, ba ma wuce awa ɗaya. Wato da manzon Allah ya fifita sai da Aisha da ya ce ku karɓi rabin ilimin addinin ku ko kuma bi cikin addinin ku a gurin sai da Aisha, kamar sai ka ce ai sai da Aisha kenan ta fifita akan sai da Fadima. Malamai suka ce a'a, ita Fadima ai wafatin ta ya riga ya to, da za ta wanzu ta rayu kamar sai da Aisha, wala Allah ce gaba ɗayan ma addinin ku ba wurin ta. Wannan dai shine a taƙaice ma, saboda a lokaci ya riga ya ja. Akwai dogon jawabai na hadisai, amma dai na yi manunin su, na zuƙo su, na yi takaitaccen jawabi a kansu saboda an zo ƙarshen sura ɗin. Abinda makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Masu zuwa nesa da kusa da masu sauraron mu ta kowace wajiha, ta kowace kafafe suke sauraron mu, Allah haɗa mu da su a cikin ladan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.